Wata'ala ya tanade shi dukkan tanada, ya zama cewa Allah ya kiyaye gangarowar shi ya zuwa ga wannan duniyar, ta zama ya taho ne a silsila wadda take tsarkakakka. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan a cikin suratul Shu'ara, yana cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Shine wannan wanda yake ganinka, Allah subhanahu wataala yake ganinka a lokacin da kake tsayuwa a sallah kenan, da kuma jujjuyawanka a cikin masu sujada. Itikadin musamman mu a imamiyya shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a haka ya gangaro. Manzon Allah ya gangaro ne a aure a asali tukuna farko kenan. Wato dukkan iyayen shi ga baki ɗaya sun yi aure ne, sannan kuma su ne mafi tsarkaka a zuciya, su ne mafi tsarkaka a suluk, su ne mafi daraja a cikin al'ummunsu. Babu waɗanda suka fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a daraja, kaman dukkan iyayen shi da kakannin shi, kama a ce Abdul Muttalib. Abdul Muttalib wanda yake shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifin Abdullah, wato mutum ne wanda ya kasance masanin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana bauta ma Allah azza wa jal. Mas'ud ya faɗi a cikin Murujin Zahab ɗin shi, Allah sa ana ji na? Al-Mas'ud ya faɗi a cikin Murujin Zahab ɗin shi, yana cewa kad tanaza'a an-nasu fi Abdul Muttalib. Mas'udi ba malamin imamiyya bane, amma muna so makaranta shi. Yana cewa hakika mutane sun yi jayayya dangane da Abdul Muttalib zuwa ga ra'ayoyi da mazhabobi akan cewa shi mu'mini ne Abdul Muttalib ko ba mu'mini bane. Faminhum man ra'a anna Abdul Muttalib wa ghayrahu min aba'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana mushrikan illa man sahha imanuhu. Ra'ayi ɗaya kenan. Daga cikin mutane akwai inda suke ganin cewa Abdul Muttalib da kuma sauran wasun shi daga cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance mushriki ne shi Abdul Muttalib da sauran iyayen, sai fa wanda imanin shi ya inganta, sai wanda aka yi tahqiq aka tabbatar da cewa shi yana da mumini ne daga cikin iyayen Annabi. Na akwai masu wannan ra'ayi. Wa minhum man ra'a anna Abdul Muttalib kana mu'minan muwahhidan. Daga cikin mutane kuma akwai wanda suke ganin cewa Abdul Muttalib mu'mini ne wanda yake kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu lam yushrik billahi azza wa jal, kuma cewa bai yi shirka ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wala ahadun min aba'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma babu ɗaya daga cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya kasance mushriki. Wannan kuma shine ra'ayin da muka karɓa mu da kuma hujjoji waɗanda suke ba su da iyaka akan cewa Abdul Muttalib da sauran iyayen Annabi har zuwa Adam alaihi salam dukkan su baki ɗaya muminai ne, dukkan su masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne a bauta, sannan ba sa shirka. Ba ɗaya daga cikin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya kasance mushriki. Abdul Muttalib ya kasance yana wasiya ma yayan shi, wa kana Abdul Muttalib yusi wildahu bi silatil arham wa it'ami at'am. Wayannan ɗabi'u kyawawa su ne ɗabi'un kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abdul Muttalib. Ya kasance yana wasiya ma 'ya'yan shi da sadar da zumunci, wato kada su yanke ma 'yan uwansu, da ciyar da abinci, wa yuraghibuhum wa yurahibuhum fi'la man yarqabu ma'adan wa ba'san wa nushuran. Kuma Abdul Muttalib ya kasance yana kwadaitar da 'ya'yan shi, sannan ya kasance yana tsoratar da su irin tsoratarwar wanda yake tsammani, wanda yake tsinkayar makoma da tashi da tattaruwa a gaban Allah ranar alkiyama. Saboda haka ya kasance mai kadaita Allah, ya kasance mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kad awsa Aba Talib bin Nabi, kuma haƙiƙa Abdul Muttalib Ya yi ma Abu Talib wasiya dangane da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda Abdullah mahaifin shi ya rasu. Da Abdullah da Abu Talib ‘'yan uwan juna ne, ‘'ya'yan Abdul Muttalib. Saboda haka Abdul Muttalib ɗin ya yi wasiya ma Abu Talib akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun kafin ya zama annabi. A lokacin har Abu Talib ɗin yake gaya ma mahaifin shi Abdul Muttalib cewa baya buƙatar ya mashi wasiya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma haka ya kasance ya raine shi, ya zama yana fifita shi akan ‘'ya'yan shi ma waɗanda ya haifa. Bayanai masu yawa za mu dangane da Abu Talib. Yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba lada sau biyu, ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn. Akwai wasu mutane a cikin Alƙur'ani waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zai ba su lada sau biyu saboda sun yi aiki guda biyu. Wato zai ba su lada akan imani, sannan ya ba su lada akan dauriya da suke yi dangane da wautan masu wauta, da taqiyya da suke yi akan asasin imanin su din, saboda kada sauran mutane, saboda maslahohin da suka samu kansu a ciki, saboda maslahohin yanayin da suka samu kansu a ciki. Allah yana cewa ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn. Irin waɗancan Allah subhanahu wata'ala zai ba su, za a ba su ladan su sau biyu bima sabaru, saboda dauriya da suka yi, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka Abu Talib na daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai ba lada sau biyu saboda imani da ya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan mahaifin shi Abdul Muttalib, da kuma dauriya da yayi ma akan cutarwa da aka dinga yi mashi. Ya zama ya zauna a cikin mushrikan yana ɓoye imanin shi domin kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba akan Abu Talib muke magana ba, amma saboda wasiyar da mahaifin shi ya mashi akan cewa ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya riƙe wannan wasiya din ta mahaifin shi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama mushrikai ba su da hanya ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matakan Abu Talib da Khadija suna da rai. Al-Imam Sadiq alaihi salam ya kasance yana cewa a cikin Al-Khisal, annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Ali alaihi salam, inna Abdul Muttalib sanna fil jahiliyyati khamsa sunan ajraha Allah lahu fil Islam. Hakika Abdul Muttalib a cikin jahiliya ya sunnanta sunnoni guda biyar, ya jama'a, wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar mashi da su a cikin musulunci, ya tabbatar da su. Saboda shi musulunci ba ya zo ne kawai saboda ya assasa sababbin dokoki ba, ya assasa sababbin dokoki, amma kuma ya zartar da wasu waɗanda suke masu kyau. Kamar yadda shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗin cewa innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Hakika an aiko ni ne kawai kawai ba dan komai ba, sai domin in cika, in kammala kyawawan ɗabi'u. Saboda haka musulunci ba assasa dokoki kawai yayi ba, ya ma zartar. Shine ma'anar haimana, haimana wa muhaiminan alai, musaddiqan lima bayna yadayhi. Alqur'ani ya zo ne saboda ya gaskata, a matsayin mai gaskata abin da ya gabace shi daga littafi, wa muhaiminan alaihi, ko mai haimana, mai salladuwa a birbishin abin da ya cin mashi din daga littafi. Saboda haka bayan alkur'ani yana goge, yana zuwa da sababbin dokoki, yana goge nada, sannan kuma yana zartar da waɗanda ya iske, waɗanda ya ga suna da kyau. Duka alkur'ani yana yi. Allah ya ba alkur'ani wannan sulta din akan ya tabbatar, ya goge, sannan kuma ya zartar. Wato da muka ce alkur'ani muna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ne domin ya goge, ya tabbatar, ya kuma zartar, domin ya goge, ya assasa, sannan kuma ya zartar. Allah ta'ala yana cewa in kun kasance a cikin kokanto, in kuntum fi raibin, in kun kasance a cikin kokanto ala fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi. Idan kun kasance kuna shakka, kuna cikin kokonto akan abin da muka sassaukar akan bawanmu, to ku zo da wata sura daga irin bawan, ku zo da wata sura guda ɗaya daga irin manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in kuna iyawa, inda gaske kuke yi. Manzan Allah shine a birbishin kowa da komi. To kakan shi Abdul Muttalib, in ji shi manzan Allah din, ya sunnanta sunnoni guda biyar wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar mashi da su a cikin musulunci. Harrama nisa al'aba'i alal abna. Sunna ta farko, Abdul Muttalib shine a cikin jahiliya ya haramta matayen mahaifa akan ‘ya'yansu, cewa idan mutum ya auri wata mata, to ta haramta akan ‘ya'yan shi mutumin. Abdul Muttalib shi ya haramta wannan, ya haramta matayen iyaye akan ‘ya'yansu. Wa anzalallahu azza wa jal, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kuma kada ku auri abinda mahaifanku, abinda iyayenku suka aura na daga mata. Wannan ya zama zartacce a cikin addinin musulunci. Sannan wa waje da kanzan, Abdul Muttalib shine wanda ya samu, wanda ya tsinci taska. Wata rana ya tsinci taska wadda aka binne, mutanen da sukan binne dukiyoyinsu a cikin ƙasa. Saboda haka mutane suka zo a baya, wani lokaci sai mutum ya ga ya tsinta. To lokacin da Abdul Muttalib ya tsinci wata taska, fa akhraja minhu al-khumsa wa tasaddaqa bihi, sai fitar da 1/5 na wannan taskar, wato kima ta 1/5 ta wannan taskar, sai fitar da ita ya sadaka da ita. Wa anzalallahu azza wa jal, sai Allah ta'ala ya saukar a cikin musulunci, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu. Sai Allah ta'ala ya saukar a cikin musulunci akan cewa kuma ku sani duk abin da kuka ganimance shi ne daga dukkan komi, to tabbas Allah subhanahu wata'ala yana da 1/5 ɗin shi, wato kashi 20 cikin 100. Ganima ita ce fa'ida wadda ta zo mutum ba tare da yana tsammani ba, ba wai dole sai a yaƙi kawai ba. Dukan garaɓasa, ganima ma'anarta garaɓasa wadda ta sauka akan mutum, wadda ta sauka wa mutum ba tare da yana tawakku'inta ba, yana tsammanin za ta zo ba. Shi yasa ya ce wa i'lamu annama ganimtum min shay'in, wato wannan tanwin din a cikin shay'in saboda ta'mim, da ma'ana cewa ko menene kuka samu a matsayin garaɓasa, to 1/5 ɗin wannan, tunda dama ba ku yi tsammanin shi ba sai ya faɗo muku, to 1/5 ɗin wannan na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan Abdul Muttalib shi ya sunnanta haka. Walamma hafarat bi'ra Zamzam sammaha siqayat al-hajj. Lokacin da Abdul Muttalib ya tona ya haka rijiyar Zamzam, wanda shi ya haka ta, sai ya sanya mata suna siqayatul Hajj, wato shayar da mahajjata. Wa anzalallahu azza wa jal, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. Sai amfani da wannan jumlar a cikin ayan Alqur'ani. Sannan wa sanna Abdul Muttalib fil qatli mi'atan min al ibli. Diya, a babin diya a fiqhu mu na musulunci haka ne akan cewa diyar rai ita ce raƙumi 100. Abdul Muttalib shine ya sunnanta wannan sunna akan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abdullah. Lokacin da ya sunnanta cewa raƙumi 100 shine diyar kisa, fa ajra Allahu zalika fil Islam, sai Allah ya gudanar da wannan a cikin musulunci, ya zama diya ita ce raƙumi 100. Walam yakun lit-tawafi adadun inda Quraish. Qurayshawa ba su da adadin tsawafin da suke yi a lokacin da suke tawaf bayan shekaru masu yawa da gushewan Ibrahim alaihi salam. Sai ya zama cewa in suna tawafi yanzu ba wani adadi, duk yadda mutum ya ga dama sai ya yi.
Fasanna fihim Abdul Muttalib sab'ata ashwat. Sai Abdul Muttalib ya sunnanta ma Qurayshawa shauti bakwai. Shauti bakwai. Fa ajra Allahu zalika fil Islam, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar da wannan a cikin musulunci. Manzo Allah ya ci gaba da cewa, ya Ali, inna Abdul Muttalib kana la yastaqsimu bil azlam. Ya Ali, ka sani akan cewa Abdul Muttalib ya kasance bayin refo, bayin istiqsam bil azlam. Ya sa tsinkaye a cikin abin da ya kada, bokanci baya yi. Baya istiqsam da azlam. Ba lura ba? Sai ya zama cewa a cikin musulunci shi ma an haramta shi. Wala ya abdul asnam, kuma bai bauta ma gumaka. Abdul Muttalib ya kasance baya bautan gumaka, wala ya akulu ma zubiha ala nas ala anal nusub. Sannan baya cin dabbar da yake an yanka ta ba domin Allah subhanahu wataala ba. Wa yaqulu ana ala dini abi Ibrahim. Yakan ce ni ina kan addinin mahaifina ne, wato kenan Ibrahim. Sannan banda wannan hadisin, Alkulaini ya rawaito daga cikin littafanmu, ya jama'a ku saurara sosai ku ji. A wata riwaya daga Imam Sadiq alaihi salam da isnadai har guda uku, cewa yuhsharu Abdul Muttalib yawm al-qiyamati ummatan wahdahu. Za a tayar da Abdul Muttalib ranar alkiyama a matsayin al'umma shi akan kanshi, kamar Ibrahim alaihi salam. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Ibrahim ya kasance al'umma shi kadai, to haka Abdul Muttalib ranar alkiyama za a tayar da Abdul Muttalib a matsayin al'umma shi shi kadai, saboda shi kadai ne ya fita daban daga cikin al'umman jahiliya a lokacin. Alaihi sima'ul anbiya, zai zama akwai alamomin annabawa, shi ba annabi ba ne, zai zama akwai alamomin annabawa akan shi, wa haibatul muluk, da kuma kwarjinin sarakuna. Yana da kwarjini na sarakuna. Sannan banda haka, ya zo a cikin tarihin al-Yaqubi yana cewa innahu kana yuwahhidu Allah azza wa jal, ya kasance yana kadaita Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal. Wa qad rafada ibadatul asnam, ya bijire bauta ma gumaka. Wa sanna sunanan, sannan ya sunnanta wasu sunnoni, sannaha Rasulullah wa nazala biha alquran, wa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta su, sannan alqur'ani ya sauka da wayannan sunnonin. Wa hiya alwafa'u bin nazar, ku riƙe sosai ku ji. Daga cikin su akwai cika bakance, idan mutum ba alkawari ba, bakance. Idan mutum ya bakance ce lillahi alayya zan aikata kaza, to ya cika. Shi ya sunnanta wannan cika bakance Abdul Muttalib. Sannan ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zartar, ya kuma zama tabbatacce a addinin musulunci. Wa hiya alwafa'u bin nazar wa mi'atun min al-ibli fi diya, da raƙuma guda 100 a cikin diya ta rai, wa Allah tunkaha zatu mahram, da kuma cewa kada a auri muharrama sai ajnabiyya daga cikin wa'anda Allah subhanahu wataala ya halatta a aure su. Wala tu'tal buyutu min zuhuriha, kuma cewa kada a je ma gidaje daga bayansu. Da sukan keta bango ne su shiga gida maimakon shiga ta ƙofa ta gaba. Sai ya zo a cikin Alkur'ani shi ma akan cewa baya daga cikin nagarta ya zama cewa kuna je ma gidaje, kuna shiga gidaje ta bayansu, ku dinga je ma gidaje ne ta ƙofofinsu. Wa qat'u yadi sariq, shine ya zo da sunnar yanke hannun barawo Abdul Muttalib. Wa nahyu an qatl mau'uda, kuma Abu Abdul Muttalib shine ya hana kashe jaririya ina aka haife ta. Sannan banda haka wal mubahala, Abdul Muttalib shi ya sunnanta sunnan mubahala, tsineneniya. In aka yi jayayya akan wata mas'ala cewa wannan yana cewa haka ne, wannan cewa ba haka ba ne, to a raba gaddama. Abdul Muttalib shi ya sunnanta wannan. Wa tahrimul khamr, shine ya sunnanta haramta giya da sauransu. Wa Allah ya tufa ahadun bil baiti uryanan, shi ya haramta maƙurayshawa akan su dinga, ya haramta musu tawafi a Alka'abatul mu'azzama ba tare da tufafi ba. Wa idafatu dhayf, shine ya koya musu karɓan bakuncin bako da girmama bako da karrama shi. Wa alla yunfiqu idza hajju illa min tibi amwalihim, ya sunnanta musu akan cewa idan suna yin hajji kada su kashe kuɗi sai daga dukiyoyinsu na halal, banda na haram. Wa ta'zimul ashhurul hurum, Abdul Muttalib shine ya sunnanta musu girmama watanni masu alfarma. Wa nafyu zawatir rayat, fa kanat Quraish taqul, har sai kasance Quraishawa suna cewa Abdul Muttalib Ibrahim Sani, har sai Quraishawa suna cewa Abdul Muttalib shine Ibrahim na biyu, Ibrahim alaihi salam, kuma dama jikan Ibrahim ne alaihi salam. Daga wannan ne mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abdullah ya gangaro, daga nan shine kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gangaro. Ba na so in kawo in ɗauki lokaci ina yin magana lokaci fiye da kima, amma saboda munasaban gwama alkur'ani, darajta alkur'ani, darajta shi ma abocin alkur'ani din wanda aka yi mashi wahayin shi, wato manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi yasa ya zama na ɗan kawo wannan kadan. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abdul Muttalib ya kasance, shi ma haka ya zama. Ya zama baya bauta ma gumaka, baya rantsuwa da ababen da mushrikan Qurayshawa suke rantsuwa da su, baya cin abin da yake aka yanka ma gumaka, sannan baya sujada ma wani Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yana ƙauracewa mutane, musamman lokacin da aka kusa maida shi annabi. Ya kasance an soyatar mashi halwa, wato kadaituwa da ƙaurace ma mutane da bauta ma Allah akan hanifiyya ta Ibrahim alaihi salam a kogon Hira, kamar yadda aka sani. Sannan ya kasance muhaddasi, ana mashi magana. Farkon alamomin annabci a asali ya kasance muhaddasi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ya kasance nabi mubashshar, sannan ya kasance rasul. Matakai Allah subhanahu wataala ya dinga ɗauka mashi na tarbiyya. Ya kasance yana sa mashi tun ya sa mashi mala'iku ko mala'ika wanda yake kakkare shi, yana shiryatar da shi akan hanyoyi kyawawa. Sannan banda mala'ika kuma ya sanya mashi halitta wadda take tafi mala'ika daraja da girma a wurin Allah subhanahu wataala, wadda ake ce mata ar-ruh, wadda ita ma take saddada shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam din. Lokacin in mutum ya duba wannan ayar a cikin suratul Jin, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtaza min rasulin. Masanin gaibi, wato Allah subhanahu wataala kenan, shine masanin gaibi, saboda haka baya bayyanar da gaibin shi akan kowa sai fa wanda ya yarje, wanda ya yarda da shi na daga manzo a daga nan wurin, sai fa wanda ya yarje mawa na daga wani jekada. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Shi wannan wanda Allah, in Allah ta'ala ya keɓe mutum ya zama yana so ya tsala'antar da shi zuwa ga gaibin shi, yana so ya mashi wahayi, to in ya yarda da shi yakan sanya irin wannan, shi yakan sanya a gabanin shi da kuma a bayan shi katanga da masu gadi na kariya. A gaban shi, kamar yadda malaman tafsir suka ce, shine tsakanin shi da mutane. Abin da yake tsakanin shi da mutane, Allah zai sa mishi mala'iku su zama mishi katanga. Abin da yake a bayan shi shine tsakanin shi da wahayin da yake zuwa daga Allah subhanahu wataala. Allah zai sanya mala'iku su zama mishi katanga da gadi, ta yadda yake bayan da za a yi saƙon Allah subhanahu wataala ɗin ya kuskure mashi, ko daga Allah zuwa gare shi, ko daga gare shi zuwa ga mutane din. Saboda haka ihtimal, tsammani ko yiwuwar kuskure na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala daga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan sifir yake, sifir babu. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liya'lama an ablaghu risalati rabbihim.
Saboda Allah subhanahu wataala ya sani akan ta tabbas tabbas wa'annan wa'anda ya yarda da su daga cikin manzanni din sun isar da sakonnin ubangijinsu yadda ya kamata su isar, ba kuskure. Wa hata bima ladayhim, sannan ya kewaye, Allah ya kewaye abin da yake kewaye da su, wato babu ƙofa ta wani ya kutso ya zama cewa zai iya kawo wani abu wanda yake ba shine saƙon Allah subhanahu wataala ba. Shi muke ce ma'sum. Wa ahsa kulli shay'in adadan, sannan kuma ya kididdige dukkan komi a adadi. Kenan ba ta yadda za a iya zama cewa mutumin da yake Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi annabi ne, asali ya zaɓe shi muhaddasi, ya maida shi annabi mubashshar, ya maida shi rasul, ya zama cewa wani kuskure zai iya zuwa ta janibin shi, ya zama cewa wani aibi zai iya zuwa mashi, ba zai yiwu ba. Shi kararre ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da na karanto riwayoyi da suke da dangantaka da haka, amma wannan din kila ya wadatar cewa lokacin da ya kai kaman shekara 37 daga rayuwar shi, aka sanya mashi halwa, sai ya zama cewa in yana tafiya shi kadai, wannan mala'ikan da Allah ya wakkala mashi, wayannan mala'ikun, wayannan masu gadin, masu kariya, wayanda Allah subhanahu wata'ala ya wakkala mashi tun kafin ya zama annabi, tun yana jariri, sai ya zama in yana wucewa sai su dinga ce mashi assalamu alayka ya nabi Allah, assalamu alayka ya rasulullah. Sai ya juya ba zai ga kowa ba, sai ya juya sai ya ga bai ga kowa ba. Wannan shine daga cikin bambanci tsakanin muhaddas da nabi da rasul. Akwai wannan cewa shi yana ji amma baya gani, bai riga ya zama annabi ba tukuna, bai riga ya zama rasul ba. Sai ya zama yana ji amma da kunnen shi, in ya ji sallama sai ya juya, sai ya ga cewa bai ga wanda yake mashi sallama din ba. Har a haka haka ya ci gaba har lokacin da Allah subhanahu wataala ya kuma shi da Jibril alaihi salam a kogon Hira, ya zama yanzu ya gan shi kiri-kiri, ya yi mashi wahayi na ayoyi 5 na farko na suratul Alaq. Daga nan shikenan a wannan lokacin ya zama manzo, aka aike shi zuwa ga mutane. Sai ya zama cewa yanzu ya kai kamala din shi, asalin shi muhaddath ya zama nabi, yanzu kuma ya zama rasul. Saboda haka itikadin mu lokacin da Jibril alaihi salam ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kogon Hira, dama annabi ne, ya zo ne ya maida shi manzo. Ya ba da muka ce ya maida shi manzo, ba Jibril ne ya maida shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ba, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya maida shi rasul, amma ya aiko Jibril alaihi salam shine wasita tsakanin shi da shi a wasu lokuta. A wasu lokutan kuma babu wasita ma tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah subhanahu wa ta'ala, shine mafi yawan lokuta. Saboda ya zo akan cewa idan Jibril alaihi salam ya zo wurin manzon Allah ma tukunna yakan nemi izinin shi ne, sai manzon Allah ya ce mashi shigo, sannan sai ya shigo. In ya zo kuma yakan zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zaman bawa. Wannan shine manzon mu. Kuma ba na so dama ya zama na faifaye dukkan mawdu'in ba ne, na so ne kawai ya zama na samu albarka ta wannan majalisin wanda aka assasa shi domin darajta alkur'ani da kuma darajta wanda ya zo da alkur'ani, wanda yake shine manzon Allah alaihi afdalu salawati musallin. Ba zai yiwu ba ya zama mutum ya yi imani da wannan manzo sannan sai ya zama bai shauƙin shi, bai ƙaunar shi, sannan zai zama bai mashi ta'a, bai mashi biyayya. Dole ne wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kaunace shi irin ƙauna wadda istilahi ake ce mata alhubbul wujdani. A riƙe wannan sosai. Ya wajaba akan kowane wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kaunace shi hubban wujdaniyan, wato daga cikin zamir din shi ya ga yana shauƙin manzon Allah, ba wai ba so haka kawai irin ya zama kaman ma ba shi ba. Dole ya zama cewa shu'urinka ya zama yana shauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi ya sanya dukkan musulmi ga baki ɗaya suka sharɗanta san manzon Allah, sannan kuma suka sharɗanta ba bambanci tsakanin yana raye da baya raye a cikin duniya. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa Da me yasa su mutane ga baki da law annahum iz zalamu anfusahum, me yasa yaya dangane da su mutane a lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka, su zo maka mana. A nan wurin malaman tafsir da malaman luga wayanda suka san yadda lugar larabci take suna cewa a nan wurin zuwa mu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam din mutlaki ne, ba a kayyade ayan ba ta kayyade da cewa a lokacin rayuwar shi ko a lokacin baya nan ba. Cewa me yasa a lokacin in suka zo maka fastaghfara lahum fastaghfaru Allah, suka nemi gafaran Allah, sai Allah ce wastaghfara lahum rasulu, sannan manzan shi ma ya nema musu gafara. Ba bambanci tsakanin a raye a duniya ko ba ko ya bar duniya. La wajadullah, da sun samu Allah mai tuba, mai karɓan tuban su, mai gafarta musu. Ba lura ba? Saboda haka babu sharadi. Shi yasa a tafsiran mu, a tafsirai dukkan musulmi ga baki ɗaya babu bambanci. Ya zo akan cewa akwai wani mutum wanda ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, malamai suna zaune suna kallo, ya zo ya ce ya manzan Allah, na zalunci kaina kuma na ji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani, sai karanta wannan ayan, na zo maka akan ina son in tuba ga Allah kuma ka nema man gafara a wurin Allah. Sai bacci ya ɗauke shi, sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana mashi bishara akan cewa Allah ya gafarta mashi. Saboda haka ba bambanci a rayuwar manzan Allah, rayuwar shi a tsakankanin mu a cikin wannan duniyar da kuma bayan ya faku. Saboda itikadin mu shine cewa sashen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan a cikin wannan duniya din. Wannan amma wannan wani abu ne wanda yake da nauyi akan wani sashe na al'ummar musulmi. Ya wajaba ka kaunace shi ƙauna wujdaniya, ya wajaba akan ka ziyarce shi kamar yadda kake ziyartar iyayenka a lokacin da suka rasu, kake ƙaunarsu. Idan wani ya haramta maka ƙaunar mahaifinka, ya ce haramun akan ka ƙaunar mahaifinka ka ƙaunace shi, kuma haramun akan ka ziyarce shi in ya rasu, yaya ka za ka ɗauke shi? To idan wani ya haramta maka ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya haramta maka ziyartar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a raye da a lokacin da ya bar duniya, ya kamata ka kalle shi ko ba lura ba? Saboda yana da muhimmancin gaskiyan gaske a taƙaice mu fahimci menene alkur'ani, sannan mu fahimci menene mecece darajar wanda aka yi wahayin alkur'ani a kan shi. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya saka ma waɗanda suka assasa wannan majalisi da alheri, ya albarkace, ya nawwara zukatansu. Sannan kuma waɗanda aka yaye a yau, Allah subhanahu wata'ala ya domar da su a cikin shari'a alkur'ani, ya sa su zama sanyin idanu ga iyayensu, ya kuma sa su zama amfani ga al'umma da kuma abin alfahari ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen shi ranar alkiyama. Sannan malaman da suke zaune a nan wurin da dattawa da iyaye, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka musu mafi kyawun sakamakon da yake ma masu kyautatawa. Sannan muna fata su ci gaba da albarkacin mu a irin wa'annan majalisosin idan mun zo muna so mu assasa. Sannan kuma su dinga shiryatar da mu, suna ba mu shawarwari da nasihohi, suna kuma tada kurakuranmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.